Suna na Barista Muhammad Buhari Adam, kuma ni zan
Honorable Comrade Ali.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci daga tashan Frontiers Network Television. A suna na Barista Muhammad Buhari Adam, kuma ni zan jagoranci wannan shiri a wannan dare. A tare da ni akwai babban bako na musamman. A bako, muna maka barka da zuwa.
Barka ne.
A za mu so mu san sunanka.
Sunana Honorable Comrade Ali Salisu Mai Allura.
To, ikon Allah, shi ana samun honorable comrade kuma.
Ai to, gashi dai.
To, masha Allah, ka ce abin double capacity.
Double capacity.
To, za mu so mu san me ke tafe da kai zuwa gidan wannan TV mai albarka.
Na faɗa maka sunana Honorable Comrade Ali Salisu Mai Allura. Kuma na fito daga Zaria Local Government ne. Kuma Unguwar Juma.
Masha Allah.
Duba da irin yadda abubuwa suke tafiya, idan ka kalla ƙaramar hukumar Zaria, mun zama abun kwatance
Masha Allah.
sauran jihohi a Najeriya.
To, ta wani fuska? Ba ma lokacin ƙananan hukumomi ba?
A Najeriya gaba ɗaya.
To, ina fatan dai abun kwatancen da kuka zama na harkan abun alheri ne da sauransu.
Kamar misali yanzu idan ka kalla shekara 2 da ya wuce, nan da kwana 4, 'yan majalisun da muka zaɓa da sanatoci.
Na'am, 'yan majalisun tarayya kenan.
Majalisun tarayya da na jihohi.
Ok, na gane.
Shekara 2 a ofis. So idan ka kalli ƙaramar hukumar Zaria, mun samu ci gaba wanda ina ganin tun 99 ga mu yadda abubuwa ke zuwa mana da wanda muka iya gani, ba taɓa samun ci gaba irin wannan ba.
Masha Allah. Ma to, masha Allah, me sanadin wannan ci gaba haka da zaka ce tun wajen shekara 25 baya da ya wuce ba a samu ci gaban da aka samu a 'yan shekaru biyun bayan nan ba?
So mu capacity ma ta mana yawa.
Masha Allah.
Inda in ka kalla irin abubuwan da shi mai girma shi yake yi, abin ba ma a faɗa saboda sabon abin ya wuce tunani kawai.
Kana nufin Kana nufin Right Honorable Dr.
Aiki ne ta ko ina yake kwarara.
Abbas Tajuddin kenan, Iyan Zazzau, na'am.
So idan ka sauko ƙasa ka kalla, akwai shi Barista Muhammad Lawal Bola'i. So dan majalisar mu ne na jiha, yana wakiltar gundumomi shida a jihar Kaduna. So irin aikin da yake kwararowa na alheri, kowace gunduma a ƙaramar hukumar Zaria ba inda ba ta
To, kana maganan ayyuka, mu ɗan koma baya kaɗan. Ka fara da shi kakakin majalisa na wakilai na tarayya kenan, Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau DCON, ka ce ya yi abubuwan da tun daga 99 kafin zaman shi ba a yi ba. So za mu so mu ji wasu irin ayyuka ne ya yi wanda har ya sa ka bugi ƙirji kake irin wannan ikirarin.
So idan ka kalla ita Zaria gabaki ɗaya, mun yi vice president a 2011 kenan zuwa 2015, shi na Madisambo. So ba wani abu da za mu iya fito maka da shi a fili mu ce gashi wannan kujerar da vice president ta amfani.
To, yanzu abin da nake cewa, shi speaker yanzu da muka samu a ƙaramar hukumar Zaria, shi a bayyane ne za ka iya cewa ɗaya, biyu ko uku wanda speaker za a ce ya yi wanda jama'a za su gani da idanun su ce, "Eh, yes, ga abin da mai girma speaker ya yi har ya sa al'umma ke alfahari da shi kuma Zaria ta yi zara."
Kaga na farko akwai aiki ne. Mun rage masu zaman banza.
Masha Allah.
Graduate yawa wanda suka yi digiri sama da shekara 10 suka gama ba aiki, yanzu an samu musu aiki.
Masha Allah.
Kaga an yi touching life na al'umma. So in ka ɗauko issue na hanya, kusan lunguna da saƙuna na Zaria Local Government yanzu an musu kwalbati.
Masha Allah.
Idan ka ɗauko ɗaliban Zaria, akwai ɗaliban da marayu ne ma, wasu ba su da hanyar da za su iya biyan kuɗin registration su shiga makaranta. So an biya musu. Akwai waɗanda ba su da hanyar da za su biya NECO ko WAEC ko JAMB. Yanzu kaga WAEC da aka bayar da NECO da JAMB a wannan shekarar kawai, ina ganin ni da ba kowa ba, ni ko a society na na raba NECO ya fi guda 15.
To, courtesy of who?
Wane ne ya ba da wannan NECO ɗin da kake magana a kai?
Akwai shi mai girma speaker wanda ya bayar ta hannun shi mai girma ciyaman na Zaria Local Government. Shi kuma mai girma ciyaman ya duba irin jajirtattu, akwai SLA Student Matters, Barista Muhammad Buhari Adam. So ta ɓarayin shi ni kaina na samu wa'innan damammakin, kuma mutane da yawa sun amfana. Kuma sun yi son barka da.
Masha Allah. To mu ɗan dawo baya kaɗan, na san a cikin gabatarwanka ka yi maganan ɗan majalisar da ke wakiltar Zaria Birni a majalisar jiha kenan.
Ka ce mun garna gani jan zaki.
To shi ma za mu so ka ɗan yi mana bayani akan irin gudunmuwa, irin ayyukan ci gaba da yake ma al'umma har ya sa Zaria ta zama.
So kaga shi Barista Muhammad Lawal Ismail Bola Ige, ka san in aka ce akwai Hassan, kuma Hassan ɗin ya zama da mai kyau ne. To ina mai tabbatar maka Usaini ki sai kyau. So kusan yana abubuwa na gani na faɗa. Idan ka kalli gundumomi guda shida nan da yake wakilta a ƙaramar hukumar Zaria, kowane local government, kowane gunduma, ɗauka gunduma gunduma da mafi, ya raba appointment sama da guda 13.
To shi appointment ɗin wani iri ne?
Kaga akwai wanda aka kai su KASU, akwai wanda aka kai su polytechnic, akwai wanda aka kai su KANGIS, ka gane? Akwai wanda aka kai su FCE gidan waya.
Masha Allah, kana nufin permanent and pensionable kenan.
Permanent and pensionable job.
To a lallai daga irin jawaban da ka yi, lallai a iya cewa Zariyan ta yi zara.
So kuma sannan still idan ka ɗauka, shi kaɗai ne ɗan majalisu na Najeriya aka taɓa samu ya ɗauki mutum 100 ya biya musu kuɗin, ya sa su a NCE.
Masha Allah, mutum 100.
Har su gama.
An biya musu.
Tun daga NCE 1, 2, 3 an ɗauke musu wannan nauyi. In ma akwai wani littattafai ko wani abu da za su yi, an ɗauke musu wannan nauyi.
To a ƙarshe menene saƙonka ga al'umman ƙaramar hukumar Zaria?
Saƙona shi ne duba da irin wannan gagarumin ayyuka da shi Barista Muhammad Lawal Bola Ige yake yi. Ina ga kamar ni yanzu haka shiri ma ya nisa. Na shirya zan jagoranci taro da za a yi na gangami wanda za mu gayyaci sarakunan da ke Zaria, talakawa ne, masu kuɗi ne, 'yan kasuwanmu, domin mu gayyace su.
Al'umman Zaria dai gaba ɗaya.
Za mu gayyace su.
Musamman wanda yake wakilta 'yan cikin Zaria birni.
Za mu gayyace su, za mu ƙara haska musu irin abubuwan alkhairan da yake a ƙaramar hukumar Zaria CG constituency. Domin hakan su gane cewa in ya fito a tantance mu kawai su ba da mu. Shi ne kawai.
Masu kallon mu da sauraron mu, nan muka zo ƙarshen wannan program ɗin namu. Kuma kun ji bayanai masu ratsa zuciya daga bakon namu, babban bakonmu na wannan rana. So muna godiya da samun lokacinka, kuma muna muku ban kwana daga gidan talabishin ɗin Frontiers Television Network. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.